الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 15 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 5 ga watan Januwari shekara ta 2015. Yau da izinin Allah muke fatan Allah madaukin sarki ya ba mu iko na cika alkawarin da muke mai 'yan uwa a lokacin da muka fara karanta littafin sharhin da babban malami a Sheikh Al-Madkhali ya ma Lamiya na Ibn Taimiyya. Muka ce bukatanmu shine mai ƙoƙarin karance littafin tukun, sai daga baya mai yi wa mu zo mu yi wani muƙaddima na musamman ga littafin, domin malamai magabata sukan yi haka. To amma sai muka karance dukkanin muƙaddiman da malam ya ma littafin, sai muka jinkirta ambatan tarihin mai littafin, wato Shekul Islam Ibn Taimiyya, sahibul manzuma kenan, sai zuwa ƙarshen karatun littafin za mu zo za mu biya wannan tarihi na wannan malamin kamar yadda muka faɗi a wancan lokaci. Muna godiya ga Allah wanda a cikin baiwan da ya mana ne ya zaɓe mu cikin da yawa daga cikin bayan shi, ya ba mu ikon karance wannan sharhi duka a cikin kaset 60, kaset mai ɗauke da awa ɗaiɗai. Kuma karatun wannan littafi akan yi shi duk mako sau ɗaya. Idan uzuri ya taso mukan ɗage a wani makon ma ba a yi ba, a wani lokaci kuma in mun samu faraga mukan ari yinin wani karatu mu yi shi sau biyu a mako. Haka dai Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama da kaɗan da kaɗan har muka sauke littafin. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. To tarihin Ibn Taimiyya malamai da dama sun yi. Na so mu karanta tarihin shi da ya zo a cikin Siyar A'lamin Nubala na ɗaya daga cikin manyan ɗaliban shi, Alhafizu Zahabi. To amma kasantuwan wannan littafi na Rijalul Fikar wa Da'awa fil Islam na Doktor As-Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi ya ɗauko wani tarihi da wani yanayi na zamani da rayuwa da bi'a da Ibn Taimiyya ya samu kanshi a ciki, da sai muga dacewan abin da ke cikin Rijal Fikar wa Da'awa fil Islam. To yana da kyau mu fifita karanta wannan littafin saboda mun rabauta da abin da malamin ya kawo. Sana lokaci ɗaya mu riƙa auna abin da muke karantawa a nan da waƙi'una al-mu'asira, irin abin da ke faruwa a yanzu da mu a wannan zamanin. Mu tsaya mai nazari, kyakkyawan nazari, mai kyakkyawan dube da irin halin da suka samu kansa a ciki. Amma kuma wannan bai sa sun ja da baya wajen al'amarin da'awa da neman ilimi da karantar da shi Da jajircewa wajen isar da amanan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu ba. Duk waɗannan maganganun da zan muku, mu tasa littafin gaba, mu ji abin da malamin ya kawo mana dangane da Shekul Islam Ibn Taimiyya. Za ka ji ya cancanta a kira shi da Shekul Islam hakkun, Shekul Islam ne bi haƙƙin. Mun gano wannan da kyau ku? To gashi a cikin wannan mujallad ɗaya da ke ɗauke da juz'i biyu, wanda a cikin wannan mujalladi malamin ya yi tarihi na Umar ɗan Abdulaziz da Alhassan Albasari da kuma Ahmad bin Hanbal, sai Jalaluddin Rumi, sai Abul Hassan Al-Ash'ari, sai Abu Hamid Al-Ghazali, sai Abdulkadir Jilani, sai Ahmad bin Taimiyya. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. To a cikin wannan shafi na 435, Mala ya ce alfaslu Thani, fasli na biyu, al'asrul ladhi asha fihi Shekul Islam Ibn Taimiyya, zamani da Ibn Taimiyya ya rayu a ciki. Idan aka ce zamani, yana da buƙatan a samar da waje a wajen muji garin, a wace nahiya, wace bi'a ya rayu a cikinta. To shi za ta kulluman abin da ke cikin al'asuru kadai, zamani, kun gane? To yana ɗauke da ilimomi masu ɗimbin yawan da inda za ka bibi tarihe-tarihen manya-manyan malamai da suka yi ma Ibn Taimiyya, sai ka tara littafai kamar 200 ko 3, sannan za su tattara maka abin da wannan malamin ya tara waje ɗaya, sau da ya kalli asarin tukuna. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa malam ya ce al'asrul ladhi wulida fihi Ibn Taymiyya. To a ƙarƙashin wannan fasli na biyun da zai bayyana mana zamanin da Ibn Taymiyya ya rayu a ciki, to sai malam ya ce to kuma a cikin shi za a yi magana akan zamanin da aka haifi Ibn Taymiyya, yaushe, wata shekara, wasu hawadis, ababe ne suka faffaru a lokacin shekaran haihuwan Ibn Taimiyya. Misalin wannan, idan da za a ce asarul ladhi wulida fihi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kaga zamanin da aka haifi annabi, za ka yi ɗauko cewa zamani ne wanda bautan gumaka da tunƙahu da fasahan harshe da kama karya da ababe iri-iri suka mamaye al'umma. Aka haifi annaba irin cikin waɗannan mutane, har ya girma a wannan yanayi, kuma ya zama irin yadda ya zama, ya iya gyara duniya, duniya ta zama irin yadda take ciki. To ko kana buƙatan ka san rayuwar wannan mutumin ai. Kun gano wannan da kyau ku? Shi kaɗai ya zo da wannan tsarin addinin da rayuwa, amma jin da ya canza duniya, wanda a zamanin shi ba irin wannan tunanin kwata-kwata, shi zo da irin wannan philosophy din. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ku? To ya kamata ka san zamanin da Ibn Taimiyya ya taso. Wannan zamanin ne zai fayyace ya bayyana maka shin Ibn Taimiyya jarumi ne. Ya sha bamban da mutumin da ya taso a zamanin da komi ya same cikin sauƙi, cikin aminci, da wanda kuma ya taso a wani yanayi na daban. Allah ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce yattasimu asar bin Taimiyya bi hawadisa khatira wa qala'ila kathira. Hakika zamanin da Ibn Taimiyya ya rayu ya taso a ciki cike yake zankame da abubuwa waɗanda suka faffaru masu haɗari da tada hankali, ababen dugun zuma tunani Abubuwa cike da hatsari da fitintunu, kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da fitintunu iri-iri. Wannan zamani a cikin shi aka haifi Ibn Taimiyya. Wa huwa asrun, mala ya ce wannan zamani ne zu ahamiyyatin kabira, wanda yake ɗauke da mahimmanci mai girman gaske, min nawahi siyasa wal ijtima'iyya wal khuluqiyya wal ilmiyya wad diniyya. Zamani ne wanda lalle a hango a matso da shi kusa, a yi nazarin shi dangane da ɓangare na siyasa, don zamani ne wanda yake cike da ƙoƙarin daddafe madafin iko, ko da tsiya ko da arziki, ko da lalama ko da bambaki ko da murɗiya ko da kisan kai da danne abin da yake haƙƙin wasu don wasu su kaɗaita da shi. Yanzu a daidai nahiya a siyasiya, wannan ya yi daidai da asarinmu? Kun gano wannan? Wal ijtima'iyya, kuma lokaci ne wanda yake cike da abubuwa masu matukan mahimmancin da ya kamata a tsaya kalle shi, harka na yau da kullum dangane da zaman tare, zaman al'umma na cuɗani in cuɗe ka. Misali, in ka kalli yadda muke zaune a ƙasan nan, akwai yankin arewa, akwai yankin kudu, akwai yankin yamma. Wani irin ijtima'iyya ne, wani irin zamantakewa ne ƙasan ake ciki? Kun gano wannan da kyau ko? A san da wasu ke kallon ai wasu ci ma zaune ne, wasu sun jira ne sai an dafa an ba su an lallashe su su ci. A san da waɗannan suke cewa ai da gumunmu ne aka samu arzikin da kuke tunƙaho da shi. Kaga ashe halin zamantakewa akwai me? Akwai matsaloli. To haka Ibn Taimiyya ya taso a irin yanayi irin nasu. Yanzu idan ka kalli mutanen Borno, Yobe, Maiduguri da Adamawa, in ka kalli halin ijtima'iyyansu na yau, sun shiga ƙasashe da al'adu da addinai wani lokaci ba irin nasu ba. Kun gano wannan da kyau ku? To duk Ibn Taimiyya sun fuskanci wannan a zamanin da suke raye. Wal khuluqiyya, kuma zamani ne wanda ɗabi'a ta sha bamban da juna. Mala ya ce wal ilmiya, kuma lokaci ne wanda ake da ƙishin ruwa da buƙatu na ilimi. Waddiniya, kuma lokaci ne wanda addini yake da ta cewa, kuma aka samu abubuwa da dama ya shiga cikin addinin na ra'ayoyi da abubuwa waɗanda ke neman gurɓata shi, da kuma lokacin da aka samu tsayayyu suka tsaya. To za mu ji waɗannan abubuwan gaba ɗaya: nahiyatu siyasiya wal ijtima'iyya wal khuluqiyya wal ilmiyya wal diniyya. Kun gano wannan da kyau ko? Mala ya ce likai na talewa ala qimatil juhud, domin mu gano irin kima da darajar himma al-islahiyya na ƙoƙarin samar da gyara, allati kama biha Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda shehun musulunci Ibn Taimiyya ya tsaye ya samar. Yanzu ku riƙe mana ababen nan guda biyar. Ibn Taimiyya ya zo ya tarar da mutane cikin fitinan siyasa, shugabanci, ana ta allan baku allan karɓe. Sannan ya samu matsala al-ijtima'iyya, rikici tsakanin wannan yankin da wannan yankin, wancan sarkin da wannan sarkin, wannan kabilan da wancan kabilan, waɗannan 'yan kasuwan da wancan manoma da waɗannan makiyaya. Akwai waɗannan ababen. Sannan akwai khuluq, matsala na ɗabi'a. Sannan akwai matsala na ilimi. Sannan matsaloli da suka kwaɗo suka kwaɓe cikin al'amarin addini. To kallon waɗannan abubuwa, to su ne za su bayyana maka kaimatul juhud, ƙiman himma da ƙwazo da jajircewa da Ibn Taimiyya ya yi al-islahiyya na samar da gyara, allati kama biha Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda shehun musulunci Ibn Taimiyya ya tsaye wajen samarwa. Yanzu misalin da na bayyana maku a farko zai haska maka wannan a irin yanayin da annabi ya taso. In ka kalli yanayin da Shehu Ɗan Fodiyo ya taso, in ka kalli yanayin da Abubakar Gumi ya taso, kun gane wannan da kyau ko? Zai haskaka maka irin waɗannan abubuwa, Yanzu wanda ya taso ya tadda gaba ɗaya an gama tattake 'yan bida'a, sunna ne kawai ake cin moriyarta. Ya isa ana maganin juhud, wani himma da ƙoƙari na samar da gyara ya magana? Kamar yaro ne a gidansu, uban shi ya je ya fafutuka ya samo da ƙyar, ya kawo uwan ta girka, ya ci ya ƙoshi, sai ce baba na yi ƙoƙari. Kun gano wannan da kyau ku? Wanda zai ci ya yi ƙoƙari a gidan shine wa? Uban. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa wannan arifa tabi'atuhul ilmiyya wadda awiyya, kuma mai ƙoƙarin sanin irin ɗabi'an Ibn Taimiyya dangane da abin da ya shafi ilimi da kuma da'awa. Dole mu gane yaya harkan da yanayin na Ibn Taimiyya yake wajen neman ilimi da karantar da ilimi da kuma kira. Karan karantarwa daban fa, da'awa daban. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Za mu zo a fayyace mana wannan cikin bayanan da za mu gabatar. Mala ya ce yajibu an nasta'rida dhalika alwasط alladhi nasha'a fihi. Mala ya ce ya zama wajibi mu kutsa tsakan yanayi na rayuwa da zamanin da Ibn Taymiyyah ya taso cikin shi. Wa tarakkazat alaihi muhimmatuhu at-tajdidiyya, kuma da irin yanda da'awar Ibn Taymiyyah ta kafa sansani da irin yanda ya ba da matuƙar himma wajen ƙoƙarin jaddada addini wal islahiyya da kuma ƙoƙarin samar da gyara. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Tajdidin sunna da kuma islahul umma wanda Ibn Taymiyyah ya yi, wajibi ne mu tsayo mu lura mu iya gane su domin mu iya gudanar da abin da muke son ya gudanu a bisa tsarin da Allah maɗaukin sarki zai marhabin da shi. Mala ya ce wuli da Ibn Taymiyya ba'a da tadmiri Bagadad. An haifi Ibn Taymiyya ne a bayan da aka yi watsa-watsa da Bagadaza bi hamsi sanawat, da shekara 5 bayan an yi kaca-kaca, an yi ɗaiɗai da Bagadaza. Mun gano wannan da kyau ko? An kawar da khalifan musulunci. Za mu zo mu je a zamanin wani khalifa ne, wani waziri ne na wannan khalifan ya iya ba da dama aka yi nasara a kansu har aka watsa su, domin da naka ake cin maka, saboda kwaɗayin mulki, saboda kwaɗayin kuɗi, saboda kwaɗayin duk abin da mutum zai sa a kan shi ya haifar ma yankin shi da al'umman shi matsala. Saboda a wancan lokaci Bagadaza ita ce asimatul Islam, amma sai da aka waye gari ta zama kango, aka yi raga-raga da garin gaba ɗaya, ya zama kai ka ce garin ba zai koma yadda yake ba. To an yi wannan ɓannan da shekara 5 aka haifi Ibn Taimiyya. Kun san a yanzu ma za ka ji an ce yaushe aka haifi wani, sai a ce ran da Sardauna ya zo garin nan. Kun gano wannan? Ko kuma saura wata 6 ya iso garin nan aka haifai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa dukhulut Tatar fi Halab, kuma a daidai lokacin da Tatar suka shiga garin Halab na ƙasan Suriya, wa Dimashq, kuma suka fada Dimashq na Sham, bi thalasi sanawatin faqat, da shekaru 3 kafin haihuwan Ibn Taimiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Ana sa a daidaita maka, an yi raga-raga da Bagadaza shekara 5 kafin haihuwan shi. Bayan wargaza Bagadaza da shekara 2, Tatar ta shiga Halab, sannan suka shiga Dimashq. Mala ce faminal badihi, yana daga abin mamaki, annahu yakunu qad ra'a munzu ta'alqulihi atharu dimar. Tun lokacin da Ibn Taymiyya yake tasowa ya fara hankali, ta'aqulihi, hankali ya fara shigan shi, ba abin da idan shi ya fara gani sai atharu damar, irin kangwayen gidaje da kangayen makarantu da masallatai da kasuwanni da kuma makabartu na al'umman musulmi ga sunan birjik, wanda Tatar Ta yi raga-raga da waɗannan garin. Kuma su Tatar ɗin nan, za mu zo mu ɗan yi tsokaci game da tarihinsu. Suna faɗa a wasu musulmi ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kuma garuruwan musulmi suke bi, suke ma irin wannan wacikaka tashin. To sai mala yake cewa lihazihil mudun al-islamiyya, irin yadda Tatar suka ragargaza waɗannan garuruwa da birane na musulunci. Wasami'a qissat mazabihil muslimin. Ibn Taymiyya tun yana ƙarami yake jin ƙissa da labarai irin yadda aka riƙa faretin musulmi ana masu yankan rago. Wasada hikayatin fada'i, haka kwatsam ya riƙa jin labarai masu razanarwa, alwahashiya, labarai na dabbanci, allati qama biha Tatar, wanda ɗanyen aikin Tatar ya bi da rayukan musulmi, fi kulli makanin, a ko'ina haka suka yi. Duk inda suka shiga, Tatar haka suke yin raga-raga da garuruwansu, tattara manyan mutane masu mutunci da ilimi da jagoranci, duk su yanka su. Wata raddadat ala alisnatin nas, kuma waɗannan maganganu haka suka riga kaiwa da komowa a harsunan mutane jami'an. Duk inda ka leƙa, duk inda ka zaga ka zagayo, to labarin da ake bayarwa kenan na irin yadda Tatar ke cin garuruwa, da irin yadda suke ƙoƙone garuruwan musulmi, da irin yadda suke wargaje kasuwanni da makarantu da masallatan musulmi, da yadda suke bi suna karkashe al'umma da malamai. Haka duk inda ka je haka za ka ci. Kun gano wannan da kyau ku? Ibn Taimiyya daga tasowa abin da ya fara arba da shi kenan. Ji garinku yadda aka yi mai, ji gidajen iyayenka, ji kaza, ji kaza, ji kaza. Yana jin labari kuma a lokacin Tatar ɗin na ci gaba da yi, ba wai sun tsaya ba ne. Don za mu zo mu karanta tarihin Tatar ɗin nan, mu ji su, mu san su, ko mu san irin ta'asa da taɓargaza da suka yi a bayan ƙasa. A zuwa yanzu yau Tatar sun zama tarihi. Mun gano wannan da kyau ku? Duk wani abin da ya faru ko ka ba shi lokaci, tsawon zamani zai faru, zai wuce. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala cewa inda ma ka nabna saba'a sinin, yayin da Ibn Taimiyya ya zama ɗan shekara 7, shannat Tatar hamlatan ala masqati ra'asihi al-Harran. Sai aka samu Tatar shanna, sun kawo ɗauki da abke, hamlatan, sun yi wani irin afkowa gaba ɗaya, ala masqati ra'asihi, a inda aka haife shi. Mu ba wuce sai ce inda aka yanke ma cibi, garin Harrana, shi za ke ce mashi Alharrani. Mun gano wannan da kyau ku? Tatar suka faɗo garinsu tun suna jin labari nesa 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 nesa, sai ta zo kusa, ga Tatar nan sun shigo. Allati kanat taqaw fi shimal al-ard al-muhtallat al-Iraq bayna Dujla wal Furat. Garin Harran yana tsakanin tekun Dujla ne na me da Furat. Kun gano wannan da kyau ku? Wannan tekun da mashigan tekun da ke tsakanin Rasha da Suriya da kuma Iraki. Kun gano wannan da kyau ko? Su suna kan iyaka ne. To Tatar sai suka faɗo wannan gari, suka shigo da ɓannansu. Wa qada kharrajat usratuhu sha'anul usratul kathira min Harran. Mala ya ce sai ya zama usratuhu, iyaye da dangi na Ibn Taimiyya, kharajat, nan da nan sai suka tsere, suke gudun hijira, suka bar garin. Wanda sha'anul usra kathira, wannan shine sha'anin families da yawan gaske a wannan gari na Harran, suka gudu min Harrana firaran, saboda tserewa min faza'ihi Tatar, da irin abun tsoro da firgici da Tatar suke saka mutane a ciki, wa zulmihim, da irin yadda suke zaluntar mutane, su ƙwace ma mata, su ƙwace ma 'ya'ya, su ƙwace ma dukiya, su wawushe maka abinci, in kuma sun maga dama su yanka ka. Wata wajjahat ila Dimashq.
A lokacin sai iyayen Ibn Taimiyya da sauran danginsu sai suka ɗungumo, sai suka fuskanto Dimashq Sham. Wa kana haibatu Tatar, tsoro da firgici da tashin hankali da ke cikin zukatan mutane dangane da Tatar, fashiya, wannan ya yaɗu fi turuqi kulliha, a ko'ina. Mun gano wannan? Kowane hanya, kowane gari, kowane gida, ko'ina in aka ce ga Tatar nan, ko ƙarya ne, sai mutane sai su ruga. Duk inda ka bi za ga mutane da kaya niki-niki suna gudun hijira saboda tsoron Tatar. Fama asa an tumha dhikra hadhihi al-fawda. Ma da ce kana tsammanin tunanin irin wannan ɗarkaniya na Tatar zai goge a cikin tunanin Ibn Taimiyya? Wal irjaf wa zu'ar, da irin ta'asa, taɓargaza. Irjab shine murjifuna fil Madina, masu ɓanna, irin ɓannan da suka yi da irin yadda suka sanya tsoro min zakirati, za ka iya kore wannan a cikin tunani na Ibn Taimiyya al'azima? Mun gano wannan da kyau ko? Irin abubuwan da suka yi ba zai yiwu ba. Wala budda an yakuna qad shahada athara hadha al-khirab. Ba makawa Ibn Taimiyya ya yi arba da gurbi-gurbi na irin wannan ɓannan da Tatar suka yi, waddamar da rushe garuruwa, bi ummi ainihi, da idin shi ƙarara ya gani. Kun gano wannan da kyau ku? Wasa mi'a tafasiluhu, kuma ya ji irin ɓannansu dalla-dalla da suka riƙa yi, almu'ulima, wanda ke tada hankali, an ra'au, ga wanda su sun ga manaziruhu ido da ido, wa shahiduha, sun halarci ɓannan sun gani, wa shahaduha, kuma ma abin ya faru da su, sun ga ya faru da jama'a, ya faru da su, sun ji, sun gani, sun zauna sun labarta mai irin abubuwan da Tatar suka yi a zamani, suka yi a garuruwa, suka yi ma iyaye da kakanni, suka yi ma ɗalibai da malamai da limamai da jagorori. Faminar ɗabi'i, yana daga cikin ɗabi'a, an ya ta'athara qalbuhul ghayur, a wayi gari kishi da damuwan wannan abun ya tasiri a cikin zuciyan shi, almurhifu bi nakbatil muslimina hadhihi wa zallatihim, irin bala'in da musulmi suka shiga da ƙasƙanci da tozarta su da aka yi, dole damuwan wannan abu ya mamaye zuciyan Ibn Taimiyya da ma dukkanin wani ɗa wanda zai ji irin waɗannan abubuwa kuma ya ga wanda suke wannan abun. Wa tamtali'u nafsuhu ghaizan, kankace haka zuciya za ta iya cika da damuwa, wa karahiya, da ƙi, li'ula'ikal wuhush, ga waɗancan dabbobi addawari waɗanda suke ɓanna, dabbobin daji wanda suke kaga yadda zaki ko damisa suke bin dabba su kacaccalata, to haka suke bin al'umma suke kace-kace da su. To duk ya ji irin wannan tunan labaran, ko ma ya gani da irin shi, abubuwan sun faffaru kuma an ta bashi labarinsu. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? Wa kazalika ma hadasa fi aini Jalut min intisar muslimin. Haka abin da Ibn Taimiyya ya ji ya gani dangane da abin da aka bashi labari ya faru a aini Jalut min intisar muslimin, na cin nasarar da musulmi suka yi a zahir, innama waqa qabla maulidihi, wannan ya faru ne kafin haihuwan shi bi thalathi sanawat, da shekara 3. Shekaran da suka afka ma Dimashq da Halab, to a shekaran ko musulmi suka yi nasara a kansa a wata nahiyar. Kama anna futuhal mulk al-zahir Baibaris kana ahadasu sibahu wa samira al-majalis fi zalika al-ahad. Mala ya ce kama anna futuhal malik, kaman cin nasaran da sarki al-zahir Baibaris ya yi, Kanat ahadas, wannan sai zama shine abin tattaunawa sibahu tun lokacin Ibn Taymiyya yana ƙarami. Wa samira, kuma shine abin hira na almajalis, na kowane majalisi. Din da aka je aka zauna, labarin kenan, ai sarkin waje kaza ya yi nasara kan mutanen da suka fada masu. Kun gano wannan da kyau ko? Ana ta ba da labari fi zalika al'ahad, a wancan zamanin. A wani hannu ana ba da labarin irin bala'in da musulmi suka shiga, a wani hannu ana ba da labarin jajircewan da wani sarki da jama'an shi su kuma suka yi nasara akan waɗancan 'yan abki. Fala shakka anna zalika yakuna qad ba'atha fi qalbihi saruran wa quwwa. Kuma faruwar wannan abun babu ko tambaba ya haifar da farin ciki da kuma jin ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya akan cewa in aka tsaya aka yi aiki, to kawar da wannan abun ba zai wahala ba. Wa asara fi nafsihi shaja'a, kuma jin wannan abin ya yi tasiri na haifar da gwarzantaka da sadaukantaka da jarunta a cikin zuciyan shi. Wa hamasa, kuma ya sanya mai hamasa, karsashi. Kun gano wannan da kyau ku? Na lalle ya miƙe, in aka jajirce aiki zai biyo baya. Jama'a, kun gano wannan da kyau ku? Kene yanzu in kun tsaya kun fahimci wannan abin da kyau, ashe Ibn Taimiyya ya taso a yanayi na gwagwarmaya. Ibn Taimiyya kenan in aka tabbatar da cewa jarumi ne, dan gwagwarmaya ne, ai ba za a yi mamakin abin da ya yi ba. Shi yasa duk mutumin da bai taso tsakiyan gwagwarmaya ba, to ba zai iya gwagwarmaya ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ba zai iya ba. Yanzu wanda ya taso a irin unguwanni irin wannan, abinci da ƙyar zai samu, yanayi da ƙyar, ɓarayi, 'yan sane, 'yan kaza sun yi ca, ɗaya yake da wanda yake rayuwa Abuja, a GRN Abuja. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Zai taso ne ganshe da kasan kazan Turawa kawai, ba abin da zai iya, don bai iya gwagwarmaya ba. Da wani dalilin gudu zai zo sai ce tu menene, har ma abin ya zo ya cinye shi bai sani ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. Jama'a, kun ji yanayi na gwagwarmaya ko? Mala ya ce mulukun Misra almamalik. To bayan da muka ji tsokaci kan wannan, duk malam zai zuba mana su cikin bayanai. To za mu bayani dangane da sarakunan Misra da jagororin da suka riƙa mallakan garuruwan da irin yadda halin garin yake. Yanzu da ka fahimci halatul ijtima'iyya ko, irin al'umma da zamantakewan da Ibn Taymiyya ya tsinci kanshi a ciki da iyalan shi tasowan shi, da irin ɗabi'un mutanen da suke mallakansu, suke masu kama karya, da irin addini zai iya zama irin wannan yanayi, ya dawa za ta kasance. To nan za a maka bayanin halatar siyasiya, inda ma suke gudun hijira suka je, to sun tsira koko dai still sun gudu ba su tsira ba? Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mala ce kanal mamalik yahkumuna Misra wa Sham min qabli maulid ibn Taymiyya bi 13 sana. Sarakuna suke mulkan Misra da Sham, wanda asalin cibiyan sarautan tana Misra ne, tun kafin a haifi Ibn Taimiyya da shekara 13. Waƙar kana ha'ula mamalik atrakan, su waɗannan sarakuna Turkawa ne. Askanuhumul Malik Salih Najmuddin Ayyub. Lokacin da iyayen Ibn Taimiyya suka yi hijira, sai sarki mutumin kirki mai suna Najmuddin Ayyub shi ya ba su masauki ya kula da su. Almutawaffa sana, wanda ya rasu hijira da shekara 647 hijiriya, hijira shekara 647. Akhiru muluku usratu Salahuddin al-Ayyubi, shine ƙarshen sarakuna daga dangin Salahuddin al-Ayyubi. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda Salahuddin al-Ayyubi za mu zo za mu karanta tarihin shi da izinin Allah domin ku san mada Juhudahu, da kuma yadda ya tajdidil Islam, da yadda ya tabbatar da islahi a bayan ƙasa. Kun gano wannan da kyau ku? To lokacin da ya tafi, 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunni sun ta jagorantar mutane a bisa adalci da aikin alherin da ya riƙa yi. To shine sai yake cewa akhiru muluk, shine sarki na ƙarshe daga cikin sarakunan usratu Salahuddin al-Ayyubi, daga cikin dangi na familin Salahuddin al-Ayyubi, a itirafin bi shaja'atihim, wanda sun yi furuci da jarintansu, wa wafa'ihim, da kuma ƙoƙarin cika amana da alƙawari fi Misr. Su waɗannan sarakuna na tsatsan Salahuddin al-Ayyubi, duk al'umma sun masa wannan shaidar. Wa arafu bismil bahariya, ana kiransu da sunan sarakuna albahariya ko mamalikul bahariya. Kun gano wannan da kyau ku? Mala yake cewa kana muqarruhum ala sifatun Nail. Su sarakunan suna zama a gaban teku ne, shine gidan sarauta da wajen shaƙatawa da a yau ake zargin Mubarak ya kashe ɗumbin kuɗi ana cewa hanci da rashawa. Duk wanda yake bibiyan tarihin zai san haka. Don wannan waje nan ne sarakunan suke zama. Walizalika ishtaharu bi zalika lisim, da wannan ne suka shahara da wannan suna. Wa min adatul misriyin, yana daga cikin al'adan Misrawa, annahum yusammuna Nil, suna kiran kogin Nil da bahar. Kun gano wannan da kyau ku? Allah ya sa mu dace. Wa kana min bainihim, to ana nan a tsakankanin wannan zamantakewa akwai wani mutum urifa bismi Izzuddin, ya shahara ana kiran shi da Izzuddin Aibak Turkumani. Sunan shi kenan Izzuddin Aibak Turkuman, alladhi tula Turwan Shah, wanda shine ya zo ya kisan gilla ga Turan Shah Khalifatun Malik As-Salih, ya kashe khalifa sarkin musulmi As-Salih, mutumin kirki, sanata 647 hijiriya, wanda ya kashe shi a shekara hijira 647. Kun ga yadda aka ƙoƙarin juyin mulki ku da kashe sarakuna don ƙoƙarin a samu abun duniya. Wastaula alal hukum, bayan da ya kashe wannan sarki mutumin kirki, sai ya ɗarab ya haye karagan mulki. Wata ƙallaba, sai aka riƙa mai laƙabi bilaqabil Malik al-Mu'iz, bilaqabi Malik al-Mu'iz. Kun gano wannan? Sarki mai ɗaukaka. Waktila huwa, shi ma haka aka zo aka yi mai kisan gilla fi sanata 655 hijiriya, hijira da shekara 655. Kun gano wannan da kyau ku? Kaga ya daɗe a karagar mulki kenan. Da aƙalla ba kasara ba ya shekara wajen 60 da wani abu a mulki. Eh, ya shekara 8, sorry, ya shekara 8 yana ɗanawa. Fakhallafahu ibnuhu, sai ɗan shi sai ya hau kujeran mai suna Nuruddin Ali. Kun gano wannan da kyau ku? Kaga shekaran da Ibn Taimiyya suka iso daga gudun hijira aka kashe sarkin da ya ba su masauki. Mun gano wannan da kyau ku? Ana nan sarkin da ya wannan bayan shekara 8 shi kuma aka kashe shi. Kenan kashe-kashe ya yi me ya fara. Wa fi sanati 657 hijiriya sai tsara ala arshil hukum. A shekara ta 657 sai aka samu kuma wani ya mamaye karagan mulki mai suna Ghulam Izzuddin Aibak Saifuddin, wanda shi ana mai lakabi da Saifuddin, mai suna Ghulam Izzuddin Aibak. Mun gano wannan da kyau ku? Mala ce Qutiza wa kana ra'is idaratul hukum. Wasu na cewa ɗani na wancan Izzuddin ɗin ya mamaye karagan baban shi kawai kifar da gwamnatin, Ya zama shine kuma. To amma sai suke cewa a'a, wa kana ra'isi idaratul hukum, uban shi ne sarkin, to amma sai ya zama shine jagoran gudanar da sarautan, sai ya zama kai ne ɗan nafi sarki. Ga sarkin amma kuma shi ke gudanar da gwamnatin. Kasa akwai irin wannan ko? Ga sarki har sarki, amma gwamnatin kuma da kasa gudanuwa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa kana huwa allazi hazzama tatar li awwala marra. Shi wannan shine wanda ya fara wargaza tatar a farkon al'amari, ya yaƙe su, ya mai da su baya. Hazimatan nukara, malam ya ce wargazawa mai munin gaske. Wa ma in maza ala turabbu'ihi arshe hukumati sanatun wahida iz qatalahu Rukunuddin Baibaris muluk min mamaliki Saleh Najmuddin Ayyub wastaula alal hukum. Kun gano wannan da kyau ku? Mala yake cewa a lokacin nan, wa ma in maza ala tarabbu'ihi, bai wuce 1/4 na arshin hukuma sanatun wahida, ma'ana ya yi wancan ƙoƙarin bai wuce watanni nawa kenan, 4 kenan ku? Iz katalahu, sai kuma aka kashe shi. Wa ya kashe shi? Rukunuddin. Shi kuma nashi taken kenan, Rukunuddin Baibaris muluk min mamalik, shi sarki daga cikin sarakuna as-Salih Najmuddin Ayyub, shi wancan da muka yi magana. Wastaula alal hukum, shi kuma ya mamaye mulkin shi. Wattakhadha li nafsihi lakabul malik zahir, shine wanda ya sanya ma kanshi Malakuddin Zahir, shine wanda muka karanta shi a baya. Kun gano wannan da kyau ku? Wastamarra fil hukum, haka ya ci gaba da jagoranci ila muddati 18 aman, kamar tsawon shekara 18, fi gayatin min ubhatin wa azmati sha'an. Haka ya taso cikin girmamawa da martabawa, ana ganin kiman shi. Wastansara ala tatar wasalibiyin mutatabi'an, haka ya nemi agaji, Allah ya taimake shi akan tatarawa da kiristoci, ya ta cin nasara ɗaya bayan ɗaya kan su har suka yi ƙarfi, saboda tatar sun haɗa kai da kiristoci ne suna yakansu, ko musulmi suke yaka. To da Allah madaukin sarki ya ba shi nasara, sai ta cin nasara a kansu, ana juyar da su, ana mai da su baya, ana murƙushe su. Kamar yadda na gaya muku cikin bayanan da muka yi, tatar ko suna nan yanzu a duniyan nan fa, su ne wanda suke yankin Ukraine ɗin nan da suke ta rigima. Rasha na cewa yankinsu yankinsu ne, yankin Crimea ɗin nan da ake ta daru, su ne tatar ne a wannan yankin suke, musulmi ne, kuma har yanzu musulmi ne. Amma jiyan da Allah madaukin sarki mai da su kundin tarihi, kakanninsu sun sha jinin bayan Allah. Allah shi kyauta. Wuli da Ibn Taymiyya, an haifi Ibn Taymiyya fi ayyamil malik Zahir Baibaris, an haife shi a zamanin mulkin sarki Baibaris ne, alladhi kana yahkumu anizak, wanda shi ke jagorancin mulki a wancan lokaci a Misra wa Sham. Innahu qada ayyama sibahu fi hukumihi. Ibn Taymiyya gaba ɗaya ƙuruciyan shi ya ƙare ta ne a zamanin mulkin wannan sarkin. Falamma tuwfiya Baibaris, yayin da sarki Baibaris ya rasu, kana Ibn Taymiyya shaban, sai zama matashi ne ya taso, baligan min al'umur 15 sana, yana ɗan shekara 15. Mun gano wannan da kyau ko? Ake ta wannan allan baku allan karɓe. Wa kana Zahir Baibarus awwala malakin qawi, ya ce shi wannan sarki a Zahir Baibaris shine farkon sarki wanda ƙauye Muslim ba da Salahuddin. A zamanin shi ne musulmi suka samu ƙarfi bayan Salahuddin al-Ayyubi. Itanna bi amrul jihad, wanda ya ba da kulawa sosai dangane da al'amarin jihadi. Wa hazama a ada al-islam bitawali, ya riƙa ruguza da wargaza makiya musulunci jere da juna. Ya tahaddatha anhu Ibn Kathirin fa yaqul. Ibn Kasir ya ba da labarin wannan a cikin littafin Albidaya wan Nihaya a juz'i na 13 shafi na 276, a inda yake cewa wa kana rahimahullahu mutayaqqizan. Wannan sarki a faɗake yake. Kun gano wannan da kyau ku? Hasan Allah, in jagoran ku ba a faɗake yake ba ko an samu matsala. In dai ba faɗake ka san halin da yake ciki ba, ka san inda kake, to jama'a sun shiga uku. Mutayaqqizan huwa. Kun gano wannan da kyau ko? Shahaman shuja'an, sannan jajirtacce ne jarumi. La yafturu anil a'da lailan wala naharan, bai barin makiya su sassauta, su samu sassauci ko a dare ko a yini. Kun gano wannan da kyau ko? La yafturun, ba sa samun sassauci ko ya yake. Ba zai ce wai a'a abu bai barin makiya, maki matse shi ake yi. Bal huwa munajizul li'ada'il Islami wa ahlihi, yana gama aiki ga makiyan musulunci da kuma musulmi, kullum ƙoƙari yake ga bayansu. Mala ya ce walimma sha'athahu wajtima'u shamlahu, haka ya ta ƙoƙarin tattara ƙarfin shi da tattara rundunonin shi da tara kayan aikin shi domin wannan aikin. Wabil jumla aqamahu Allah fi hadha alwaqt almutaakhir unwanan wa nasran lil islam wal muslimin. Malai ce a ƙarshen dai ɓannan da Tatar suka yi, Allah maɗaukin sarki ya tsaye da wannan sarki a wannan lokaci, da bayan da ya biyo bayan ɓannan da waɗancan maɓannata suka yi, ya zama kamar shi ne fitilla wanda Allah ya haskaka taimakon musulunci da musulmi a hannun shi. Wa shajjan fi khuluqil mariqin, ya zama kamar mai rushe kawunan waɗanda suka fita daga addini amma wai suna kiran kansu masu addini, min alfaranj, daga Turawa, wa Tatar, da Tatar, wal mushrikin, da kuma mushrikai. Dama haɗa kai suke kullum. Kun gano wannan da kyau ku? Su waɗannan Faranj Turawa ne, da su waɗancan Tatar ɗin da kuma mushrikai su ne Kiristoci. Aftalal humur, ya lalata ya hana shan giya a ko'ina. Wani falfusak, ya kori 'yan iska a gari, minal bilad, duk inda suke wargaza su. Wa kana la yara shay'an minal fasad, bai barin ɓanna a ko'ina, wal mafasid, da abubuwan da ke lalata mutane, illa sa'afi izalatihi, sai ya yi ƙoƙarin kawar da shi, bi jahadihi wa taqatihi, da iyakan iyawan shi. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Iyakan abin da zai iya. Bayan da ya yaƙi waɗancan, to ɓannan da suka haifar cikin jama'a bai bar wannan ɓannan ba kuma sai da ya kawo da shi. Wannan sarkin arziki ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wa kanat riqqatu hukumatihi wasi'a. Mala yake cewa tabbatuwa da ƙarfi da faɗi da jajircewan hukuman shi mai yalwa ne. Wani zamihi mutqinan, sannan tsarin shi tsari ne wanda yake bin shi dikin dikin, tsari ne mai ban sha'awa da ban ƙaye. Faqad tamda hukumuhu ila nahar furat, haka hukuncin hukuman shi ta faɗi har zuwa kogin Furat fi sharq, a gabashi, wa ila akhir hududu Sudan, har sai da ya kai ƙarshen Sudan fil junub, a ina? A kudanci. Kun gano wannan da kyau ku? Sai da ya matsa nan ya matsa can, ya faɗaɗa, ya inganta mulki, al'amari ya inganta. Kun ga hayaniya da ake a Najeriya? Allah in Allah ya maka rayuwa mai tsayi, haka za ka ba da tarihin nan kamar na Tatar ɗin nan. Zai wuce dole fa, karga da wannan abin zai tabbata, zai wuce dole. Mun gano wannan da kyau ku? Ko abin arziki mutum yake sai ya wuce, ko abin tsiya yake sai ya wuce, ko me ka zo da shi sai ka wuce. Duk nagartanka, duk kiman ka, ai ba kai manzan Allah ba.
Duk tsiyanka, duk ɓannanka, ka kai Fir'auna ne? Sun tafi. Kai yi abin da Allah yake so, ba abin da zuciyanka ta tsara ma ba. In kana bin tsarin zuciyanka ne ko, za ka sha mamaki. Ko wani bai ma uhun ba, mala'ika ya maka ai. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce wa kanar Misr markazul hukuma. Misra ita ta zama ina? Eh, ta zama ina? Headquarter mulkin shi, Abujan shi kenan Misra. Wal Qahira muqirru har ra'isi. Ita kuma Alƙahira, babban birnin Alƙahira, nan ne inda presidential villa yake, gidan sarauta yake, nan ne babban birnin ƙasan. Allati tahawwalat ila markazil ilimi, wanda Misra a wancan lokacin ta zama nan ne daban ilimi wa siyasi da kuma siyasa wa khadari da kuma cibiyan wayewa lil alamil Islami, na duniyar musulunci, fi zalikal hin, a wancan lokaci, bi fadlil malik zahir. Allah ya ba da wannan cin nasara ne da falala da aikin wannan sarki, wa iqamati ahadul khulafa'il abbasiyyin fiha, da kuma tsayuwan da ɗaya daga cikin khalifofin Banil Abbas suka yi. Za mu zo mu ji tarihinsu da irin waɗannan abubuwa da ababen da aka ɗiba aka jingina masu wanda bai tabbata ba. Baqiyal muslimuna ba'da shahadatul khalifatul Mu'tasim Billah thalath sanawat. Bayan rasuwan sarki Mu'tasim Billah da shekara 3, min gairi khalifa, an zauna ba tare da khalifa ba. Ya ƙulul mu'arrikhuna inda istihlakil amil jadid. Kun gano wannan da kyau ku? Mala yake cewa bayan da aka sabunta sabon shekara, dakhala sana, sai dige-dige magana da yawa, wal muslimuna bila khalifa, musulmi sun zauna babu khalifa. Dan bala'i ne ya faru yana ga irin na Somaliya ɗin nan, ka zauna ba gwamnati kawai. Su waye gwamnatin? Su ne waɗannan arnan. Musulmi ba su da wani jagora ƙwaya ɗaya. Musulmi a wargaje suke. Kowa 'yan jama'a ya ce waɗannan rukunin nawa ne, ni ne mai faɗa a ji. Wancan je ja wancan 'yan zugan ya ce shi ne nashi. Shikenan, babu wani jajirtacce mutum ɗaya wanda zai gaya ma al'umma su ji su yi su bari, babu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa akhiran baya al-malik zahir bi Baibaris, da ƙarshe dai aka yi mai mubaya a shekara ta 659, ahad afrad Banil Abbas, ɗaya daga cikin khalifofin Banil Abbas ne, ismuhu al-Mustansir Billah, ana ce mashi al-Mustansir Billah Abul Qasim Ahmad ibn Amir al-Muminin zahir. Wa qarrara Misr qa'idatul khilafa, shi ya tabbatar da Misra a matsayin nan ne cibiyar gwamnati. Walakin hazil mubayi'a, sai da ita wannan mubaya, inna ma kana bismi albaraka, an yi ta da suna ne na Allah maɗaukin sarki albarkace ta fakat kaɗai. Iz kana al-malik zahil Baibaris huwa al-hakim al-asli fil haqiqa. Kun gano wannan da kyau ko? Hakikanin gaskiya shine shugaba, amma mubaya'an ta zama kamar a kalle ta na je kana yi ka ne. Kun gano wannan? Saboda amma wancan sarkin ne, kamar yanzu a ce zamanin da su Sardauna suka rayu, wa shugaban ƙasa? Zik. Wane ne prime minister? Tafawa Balewa. Amma wane ne mai faɗa aji? Eh, Tafawa Balewa. Ko labarin wancan baka ji. A arewa su kuma waye suka ɗauka shugaban ƙasansu? Sardauna. Mun gano wannan da kyau ku? Saboda ai kafin ka ji an faɗa aikin Tafawa Balewa ɗaya, aikin wa ake faɗi? Shi ke kusa da jama'a. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa idan shugaba ya hau karagar mulki, in yana da kan gado da saiti, ƙoƙari zai yi marmaze abin da zai taimaki al'umma su gani a ƙasa. Kun gano wannan? In bai marmaze wannan ba ko wanda ya zo ya yi, to zai shafe shi. Yanzu abin mamaki, yanzu aikin da wannan sarkin ya yi da irin wannan jarunta da irin wannan ƙwazo da ya yi, tsakani da Allah, ɗaliban musulmi sun san wannan? Eh, ba sani ba fa.
Akwai wanda ya taba jin sunan shi? Akwai wanda ya taba jin wannan abin da ya faru? Wannan abu ya ƙawata zuwa karantar da musulmi su san ma halin da suke ciki tukuna. Ba kawai suna tafiya ne afa manyan shi mukibban ala wajhihi ahada. Abin da za su riƙe a hayaniya shi ke tunaninsu. Mala ce wa kada aqbala al-malik zahir ala ta'sis al-madaris. Bayan da ya gama wargaza ɓannan tatar da kiristoci da kuma turawa, ya yi watsi da fasikanci da shigantaka, sai fara kakkafa makarantu fi adadin kabir a garuruwa manya-manya, ka ta gine-ginen makarantu masu ɗimbin yawa, hatta tama ahalul fadli wal ilm, har sai da aka tara mutanen kirki malamai fil qahira, a garin Alƙahira, min anha'in ba'ida, daga wajeje masu ɗimbin yawa suka ta zuwa. Kun gano wannan da kyau ku? Aka tara su da kun ji tsarin da ake yi in dai ana son a gina al'umma ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? Tara su ga tsarin da ake son a yi. Wa kana al-maliku zahir Baibaris ala kifa'atihi ash-shakhsiyya, tare da Allah madaukin sarki ya bashi jarinta a karan kanshi, wa dawafi'ul islamiyya, da kuma irin yadda yake ƙoƙarin tare musulunci, wa hamasihi lil jihad, da yadda yake da karsashi na jihadi, hakiman mustabidan bin ra'ayihi, sarki ne wanda yake tsayuwa gyam akan ra'ayin shi, yana bayyana ra'ayin shi ƙarara, irin kirarin da Sheikh Aminu Daura ya Mala Albani kenan. Kun gano wannan da kyau? Ba zai ka zagi mutane kai tsiwa ne ra'ayinka zai bayyana ba. Kun gano wannan da kyau ku? Yana tsaye ne da ra'ayin shi, in ya ce haka to haka zai yi, haka ya fahimta haka zai yi. Duk shugaban da ya zama yana shakin akwai matsala a yi mustabiddan bin ra'ayi, sai ya zama yana tsaye akan ra'ayin shi gyam. Ba zai ɗauki ra'ayi yanzu an jima je na wannan kawai ba shawara sai ya bari, an jima wancan ya bashi sai ya bari, an jima wancan sai ya bari. Hawa mala, ba shugaba ba ke. Ai shugaba yana tsayawa akan ra'ayin shi ne. Shi za ke son shugabanni su karanta tarihin irin waɗannan. Kun gano wannan da kyau ku? Ya zama ka tsaya gyam, ba abin da zai kaɗa ka, balantiya ya tumbike ka daga ra'ayi kyakkyawa ƙwaya ɗaya da yake a kan shi. Fala gharaba, malai ce babu abin mamaki, idza wujidat fihi ba'd mawadi'u da'af, in an same shi da rauni a wasu wajeje, mimma yattasifu bihil muluk al-mustabdun, wanda ake samun wasu sarakuna wanda suke bayyana ra'ayoyin da tunaninsu a wani lokaci kuma ya kafe a kan shi, tunda ba wahayi ake mai ba, zai iya zama ya zo da abu na me na kuskure, kowaye zai zama haka. Wa inna tarihu hina ma yatahammalu bi asarihi aljalila wa khidmati lil islam, malai ce sai dai tarihin shi yayin da ake karanta mutane bitajammuli bi asarihi, tarihin yana ƙoƙarin bayyana kyawun abubuwa masu daraja da ya yi domin hidiman da ya ma musulunci. Yattasimu bi khasa'is mamalik ash-shakhsiyya, kuma yana cike ne da khasa'is da abubuwa na darajoji ko almamlaka ash-shakhsiyya, wanda yake bayyana cewa mutum ne wanda yake cikakke, wa ahdas listibdad, da kuma labarai na bayyanar da abubuwan da yake gudanarwa masu ban sha'awa, wa inad, da cijewa, wal israr aidan, da ci gaba akan abin da ya sa gaba, wa ma hadasa lil imamin Nawawi ma'ahu min mu'amalatil mu'sifa la dalilun ala zalika. Mala ya ce wa ma hadasa lil imamin Nawawi, abin da ya faru ga al-imamin Nawawi ma'ahu tare da wannan sarkin, min mu'amalati mu'sifa, abu ne mai damuwa, la dalilun ala zalika, wannan zai bayyana maka cewa sarkin ga irin yadda yake. Me ya faru da shi da Nawawi? Kun gano wannan da kyau ko? To mala ya ce ikra qissatu bi tuliha fi tarjamat al-imam an-Nawawi, ka karanta abin da ya faru da tsawon shi a kissan al-imam an-Nawawi fi tabaqat ash-shafi'iyyah al-kubra, a cikin tabaqat ash-shafi'iyyah al-kubra li Sheikh Tajuddin Sibki, Na Tajuddin Subki, me ya faru? Za mu zo mu karanta wannan, saboda yana da alaƙa da tarihin shi wannan sarkin da kuma tarihin Ibn Taimiyya. Mu ji me ya faru. Ina fatan mun gano wannan da kyau, sannan mu wuce. Shi sa wannan tarihin kada wanda ya sa ran gobe jibi gata za a gama. Allahumma sallim sallim, ko sai ran da aka gama. Allah ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.